Wasu daga cikin rumfunan da Fara'a TV ta zaga a Gusau, babban birnin jihar Zamfara. Dubban mutane ne suka yi fitar farin ɗango domin zuwa rumfunan zaɓe, domin ganin sun zaɓi shugaban da suke ganin zai cire masu kitse a wuta. Cikin zagayen da Fara'a TV ta yi, ta leƙa rumfar ɗan takarar gwamna a jam'iyyar PDP Dr. Dauda Lawal Dare, inda ya gudanar da zaɓensa, inda bayan samun tsaiko da aka ɗanyi wajen tantancewa, amma daga bisani ya samu kaɗa ƙuri'arsa tare da mai ɗakinsa. Ɗan takarar ya samu gagarumin tarbo daga al'ummar da sun ka gudanar da zaɓe a rumfar, inda ya bayyana mana kamar haka.
Kuma da ni da iyalina duk mun riga mun jefa ƙuri'unmu a yanzu haka.
To, ya kaga yanayin jefa ƙuri'a yake, koko yanayin yadda mutane suka hito wajen wannan zaɓen?
Alhamdulillah, kamar yadda kuke gani ga jama'a nan sun hallara a wannan wuri, kuma komi yana tafiya ba tare da wani matsala ba. Fatanmu yadda aka fara lafiya, Allah ya sa a ƙare wannan jefa ƙuri'a lafiya, har a ƙirga a tabbatar da cewa an yi announcing wanda ya ci wannan zaɓe da ikon Allah.
Ɗan takarar ya samu gagarumin tarbo daga al'ummar da sun ka gudanar da zaɓe a rumfar, inda ya yi bayani kamar haka.
Ina dai samun rahoto na rumfuna da ake jefa ƙuri'a, akwai inda ake da matsaloli inda an tura 'yan ta'adda don su je su hana zaɓe, amma da ikon Allah jami'an tsaro suna nan suna bakin ƙoƙarinsu su tabbatar da cewa duk wanda yake da kati ya jefa ƙuri'ar shi cikin lafiya kuma ya koma gida lafiya.
Bayan nan Fara'a TV ta samu kai ziyarar gani da ido a rumfar da ke cikin makarantar Ɗan Turai a cikin garin Gusau, inda a nan ma ba a samu wata matsala ba, domin al'umma da dama sun fito domin kaɗa ƙuri'unsu, inda muka zanta da wasu daga cikin wakilan jam'iyyu kamar haka.
Aka samu daga hukumar zaɓe na dispatching kaya saboda zaman Ɗan Turai ta kasance ita ce collection center ta Galadima. So ai da gaskiya sun ɗan samu delay na dispatching kayan su zuwa garin na rabon kaya zuwa garin.
Na rabon kaya zuwa
Gaskiya shi ne abin da aka samu so far.
To ya kaga yanayin
Wa'annan al'umma wanda za su yi wannan aiki gwargwado sun yi tsari mai kyau, kuma sauran jam'iyyu, most especially jam'iyyar APC, gwargwado sun shirya yin wannan zaɓe lami lafiya ba tare da wani tashin hankali ba. Kuma za mu yi zaɓe, kuma zaɓe mai kyau, kuma muna fatan a yi wannan zaɓe lafiya, a ƙare shi lafiya in Allah ya yarda.
Kamar yadda kuke gani a nan jihar Zamfara, zaɓe an riga an fara tun awa 2 zuwa 3 da suka gabata. Kuma a yanda al'amura ke tafiya, mu jam'iyyar PDP muna da gamsuwa wato 80 bisa
Haka Fara'a TV ta samu zuwa wasu rumfunan zaɓen da ke cikin makarantar Sambo a nan garin Tudun Wada Gusau. Wannan rumfar ne dai aka ɗan samu wata 'yar tangarɗa kamar yadda wata baiwar Allah ta bayyana.
Ka gama ka zama ba da rahoto mu ba. Wallahi yana da rahoto babba.
Haka shi ma wani da yake ƙoƙarin ganin ya yi zaɓen a rumfar shi ma ya bayyana mana cewa.
7:30 ne na nan wurin. Ba a kawo kayan zaɓe ba sai wuraren ƙarfe 10. Sannan muna nan ga yanan mun zo za mu jira zaɓe. An zo wani ya zo ya nuna mana cewa zai ba da 5,000 da atamwa a jihar mu APC. Mu kuma da muka nuna cewa ba zai yiwu ba, shine sun ka nuna cewa to ba ma za a yi ba, za a yi zaɓen ba gaba ɗaya, sun ka zo sun ka taya mana hayaniya. Mu kuma mun zo mun al'umma bayani, mun ce su zaɓi ra'ayinsu, ba mu ce kowa.
Haka ma Fara'a TV ta leƙa a rumfar ɗan takarar majalisar tarayya a Gusau da Tsafe a ƙarƙashin jam'iyyar APC, Alhaji Sanusi Garba Rikiji. Daga baya ta zarce wasu rumfunan da ke yankin na Galadima, inda ta samu isa rumfar ɗan takarar majalisar Gusau ta ɗaya a jam'iyyar APC, Malam Aminu Jelani, inda a nan ma aka gudanar da zaɓen cikin kwanciyar hankali. Har ma ya yi ƙarin bayani kamar haka.
Gaskiya zaɓe na tafiya daidai, kuma na yaba da ƙoƙari da wurin mutanenmu ɗan hayaniya da ake ɗan samu ga Matasa wani abu ne wanda aka saba da shi, is normal a siyasa. So kuma ita siyasa wannan shine kwalliyarta. Kowa na ƙoƙarin ganin ya kare interest ɗin shi da interest ɗin jam'iyyar shi. Don haka zaɓe na tafiya daidai insha Allah. So ban iya cewa na gamsu domin ina samun damuwa a wuraren da har an kawo yanzu ƙarfe 3 ta wuce ba a kai musu kayan zaɓe ba. So wannan gaskiya ba ƙaramar damuwa ba ce. Mutane sun yi ne waɗansu ba su ba, wasu ma wurin suka kwana, amma a ce an kawo ƙarfe 3 na rana ba a kai musu kayan zaɓe ba, wannan ba ƙaramar damuwa ba ce gaskiyar magana. Domin ƙasa ce ta kowa kuma ana son kowa ya zo ya gwada ma duniya ra'ayin shi. So mu dai a nan abin nan mu mun ci sa'a an kawo mana kaya kuma cikin lokaci. Amma a nan garin Gusau wasu ɗinmu akwai wuraren da ba a kai kayan zaɓe ba har yanzu. Wannan gaskiya damuwa ce.
Haka zalika zaɓen ya gudana a rumfar da ke tankin ruwa a shiyar Sabon Gari Gusau. Mun samu tattaunawa da wasu daga cikin waɗanda suka gudanar da zaɓen. Ƙarshen rahoton kenan, Nura Muhammad, Fara'a TV daga Gusau.